Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na waiwaye. Wannan shiri na waiwaye ya saba waiwayawa baya ya kawo muku al'adu waɗanda wasu sun gushe, wasu kuma suna nan, wasu kuma ana so a ga yadda za a farfaɗo da su. To tun dai asalin Bahaushe, Bahaushe ya fara mutum ne mai alkunya. Wannan shine dalilin da yasa Bahaushe yake da sunaye na gargajiya na asali waɗanda yake yi domin ya ɓoye sunayen da ya sa ko waɗanda ya mayar, ko na mahaifi, ko na ƙanin mahaifi, ko na ƙanwar mahaifiya, ko na ya gwalgwal, ko na ya findo, ko dai duk dai na ya dada da ake faɗa da sauransu. To sunaye ne waɗanda ake amfani da su domin a ɓoye sunan asali da wanda aka sa, domin wanda ya ci sunan kada a faɗa gatsal-gatsal. Dalilin Bahaushe mutum ne mai kunya. Wato wannan shiri namu shine akan sunaye na gargajiya na Bahaushe na tun asali. Saboda haka ku biyo mu domin mu ji daga masana yaya waɗannan sunaye suke, yaya suke idan a da, ya kuma suke a yanzu, yaya za a yi a farfaɗo da amfani da su. Ku biyo mu.
To, a tarihi ya nuna cewa tunda Allah ya halicci ɗan adam ya halicci suna. Tunda mun gani tun daga kan kakan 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 kakanninmu, ko kuma ce kakan talikai Annabi Adam, tunda Allah ya halicce shi ya halitta masa suna. To haka ita ma rayuwar ɗan adam bata tafi ba sai da suna. Saboda haka tun fil azam mutane da suka gabata, lokaci da dama lokaci yana shuɗewa, kowanne da irin hanyoyin da yake bi wajen ba wa jama'arsa suna. Haka ita ma ƙabilar Hausa lokacin da ta zo ita ma da nata hanyoyin na ba wa jama'ar ta suna. Saboda haka za mu ce wannan abu ne da ko tarihi ba zai iya ce maka ga rana ko kuma ga shekara ta fil azan da aka fara kiran mutum da suna ba. Sai dai kuma sunan ya bambanta. Ya bambanta ina nufin cewa akwai ya kasu kashi kusan biyu zuwa uku. Kashi na farko shine sunan Hausawa kafin cuɗanya musamman da Larabawa wanda suka kawo mana addinin Musulunci. Wanda tarihin addinin Musulunci ko in ce addinin Musulunci ya yi tasiri akan al'ada da kuma rayuwar Bahaushe nesa ba kusa ba. So akwai suna da ake amfani da shi kafin zuwan addinin Musulunci. Har muka ɗauki Najeriya gaba ɗaya, kowanne ɓangare na Najeriya akwai sunan da ake amfani da shi nasa na gargajiya kafin zuwan wani addini wajen ko kuma kafin zuwan wani baƙon haure domin ika masa wani sabon abu. Wannan sanadiyar haka ne aka samu canje-canje da aka samu na sunaye.
To gaskiyar magana, shi Bahaushe misali yana amfani da wani yanayi ne ko kuma rana ko alkunya da take sawa ya zamanto ya sa waɗannan sunaye. Misali, ka ga duk mutumin da ya zamanto aka haife shi ran Juma'a, duk daga sunansa na yanka wanda aka sa masa ko Muhammad ko Aisha da sauransu, to sai ya zamanto a yi masa sunan rana, watan a ce ɗan Jummai ko ɗan Juma ko Juma ko kuma Jummai. To duk wanda ka ji da waɗannan sunayen ranar Juma'a aka haife su, shi isa aka sa musu waɗannan sunaye. Haka kuma in ranar Asabar ne sai a ce ɗan Asabe ko kuma Asabe. Waɗannan ranaku sunaye ne na waɗanda ya zamanto yake na rana. Haka kuma duk mutumin da ka ji an ce Ladi ko Ladidi ko Ɗanladi, shi ma wanda Allah ya sa aka haife shi ne ranar Lahadi, sai ya zamanto a yi masa laƙabi da waɗannan ainihin sunaye wanda ya zamanto yake. Haka misali in ka ji Ɗan Liti ko kuma Atine, shi kuma wanda aka haifa ne ranar Litinin. Haka kuma Talata ko Ɗan Tala, ko ainihin misali ka ji misali an sa sunan mutum Mai Kuɗi ko Talatuwa, to duk waɗannan shi ma an haife su ne ranar Talata. Wanda kuma ka ji an ce Tabawa, ana cewa Laraba Tabawa ranar samu. To duk wanda ka ji an ce Tabawa ko ka ji an ce Balarabiya ko Balarabe, to shi kuma wannan ya ci wannan suna ne saboda Laraba. Haka in ka ji an sa wa mutum suna misali Lami ko kuma misali Ɗan Lami, to shi kuma wannan Alhamis ne.
Daga Alhamis ɗin sai ya zamanto sai a canja mutum suna, duk wanda aka haifa sai ya zama Lami ko misali Ɗanlami.
Idan muka kallaci Hausawa kafin zuwan baƙi, na ce a nan baƙi zan iya ce maka kafin zuwan Larabawa, tunda su ne muka fara cuɗanya da su, wannan sanadiyar su ne suka kawo mana addinin Musulunci, muka karɓi Musulunci, abubuwan da da ba ma yi saboda Musulunci baya nan muka ɗauka muke yi saboda mun inganta Musulunci. Idan muka duba ta wannan ɓangaren, Hausawa sukan kallaci lokuta, lokacin da wani abu ya auku sai a ba mutum suna da shi. Misali, mace za ta iya haihuwa ana tsala ruwa irin wanda Bahaushe yake cewa marka marka ɗin nan. So ana cikin wannan aka haifi mace, ya mace, sai ka ji an kira ta da suna Marka, saboda kawai wannan yanayin da aka samu. Za a iya haihuwan mutum mace ko namiji, misali kaman yanzu muna kaman kaka na wani abinci haka, kakan a lokacin girbe amfanin gona da sauransu, shine za ka ji an samu Kaka ko ka ce Kakale. Duk irin waɗannan sunaye ne waɗanda ake amfani da su kafin zuwan addinin Musulunci. Sannan akwai sunaye da dama kamar irin su Dawaye misali. Za ga mace ta yi ciki, mijinta ya tafi ya batta tun ciki yana ƙarami, ta yi goyon ciki, wahalar ciki, uba bai sani ba, sai daga baya can ka ga ya ɓullo. Ya ɓullo yau ya sauka a gari ko gobe matarsa ta haihu, sai ka ji an ce ai Dawaye, saboda uban yaron ya dawo. Saboda duk waɗannan abubuwan sun auku ne saboda babu Musulunci, ba a samu sunaye irin yadda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma ba da kuma irin yadda muka samu a cikin hadisan Manzon Allah. Sannan irin waɗannan sunayen suna da yawa da yawa gaske gaskiya. Wannan in zan ta faɗa lokaci mai yiwuwa a irin sunayen ma kawai sai ya ɗauke mana lokacin. Ba ka ji ana kiran mutum Dawaye, ba ka ji ana kiran mace Kaka, ba ka ji ana cewa mace Abeci. Duk wacce ka ji an ce Abeci, an haife ta bayan rasuwar mahaifinta. Mahaifi ya tafi ya bar matarsa da ciki, bayan ya mutu kaɗan shikenan sai aka haife ta. Ba ka ji an kira mutum da suna Gagare. Wannan mai yiwuwa lokacin da ike ciki mahaifiyarsa ta sha wahala sosai, irin cikin ya wahal da ita, sai ka ji in an haifi yaro sai a ce wannan Gagare. Za ka ji an kira mutum da suna Shekarau. Mai yiwuwa ya yi shekara maimakon wata 9, to shi sai da wata 12 cif cif kafin ya fito, sai ka ji an ce Shekarau. In namiji ne ka ji an ce masa, an ce in mace ce ka ji an ce mata Shekara. Za ka iya ji kuma wani lokacin sai ka ji an kira ɗa namiji da suna kaman Ƙosau. Wannan shekara an samu amfanin gona, kowa a ƙoshe yake, sai a kira shi da suna Ƙoshau. Ba ka ji an kira mutum da suna Wake. Mai yiwuwa lokacin da aka haife shi ana gab ko kuma an fara roron wake ko an fara irin tsinkowa ɗin nan a dafa a cikin gida kafin ma a rore waken gaba ɗaya, sai ka ji ana ce masa Wake. Ko ka ji an ce da mutum Gero, ko ka ji an ce da mutum Mai Damma. In ka ji an ce Mai Damma, mutumin da aka haifa irin wannan har albishir ake bayarwa a daɗin na damin dawa. An yi amfanin gona musamman dawa, an girbe ta, ana ɗaurinta a gona, kawai sai ka ji mace ta zo ta rangaɗa guga yiriri, me ya faru? Ai matar wane ce ta haihu. Shikenan sai a ce an sami Mai Damma, saboda ana ɗaurin dawan, ana ɗaurin damin dawa aka haife shi. So waɗannan sunayen gaskiya suna nan bila adadin a cikin littattafan tarihi da kuma littattafan al'adun Hausawa, wanda duk wanda yake son ya duba gaskiya zai same su da yawa.
Waɗannan sunaye na Hausawa ba a rana kawai suka tsaya ba. Akwai waɗansu wanda ya zamanto kuma za ka ga alkunya ce take sawa ake sa mutum suna. Saboda ka san Bahaushe tun can asali tun fari ya tashi da kunya, wanda ya zamanto baya mata ba za ka ji ta faɗi sunan mijinta kai tsaye ba, sai ta ce mai gida ko kuma misali ta ce kaji ko baban wance da sauransu. To alkunya irin waɗannan abubuwan shi ne ya sa ka ga idan ka ji an ce mutum Inuwa ko ka ji an ce Shayabo ko Ruwan Daɗi, Ruwan Daɗi, Shayabo ko kuma Inuwa, to duk wannan Muhammad ne. Maimakon a kira sunan Muhammad saboda tasirin mai wannan sunan a wajen addinin Bahaushe da kuma Bahaushe, to baya iya faɗin sunan gabaki ɗaya sai ya ce Inuwa ko ya ce Shayabo ko kuma Ruwan Daɗi. Haka kuma idan ka ji mutum yana da mahaifi ko.
Kowa ya san ba za ka iya faɗan sunan mahaifinka ko mahaifiyarka kai tsaye ba. To duk wanda ka ji an ce sunansa uwa, ko ka ji an ce uba, ko uwantale, ko kuma ubale, ko ka ji misali an ce uwar masu gida, ko ka ji an ce babale, ko ka ji an ce datti, ko kuma ka ji an ce dattijo, ko ka ji an ce magaji, ko ka ji an ce magajiya, ko kuma ka ji an ce baba. Duk waɗannan yanzu haka sunan mai gidan ne ba za a faɗa ba, sai a yi masa laƙabi saboda alkunya. Ba za a faɗi sunansa kai tsaye ba, domin in an faɗi sunan nan kai tsaye akwai rashin misali kamar girmamawa a al'adar Bahaushe, wanda al'adarsa al'ada ce mai kyau ta ɓoye waɗannan sunayen. To haka kuma akwai suna wanda ike na yanayi ne, yanayi ne da ike tashi yake sa a ɓoye wannan sunan. Sannan da za a haifi mutum a lokacin da aka samu arziki, mahaifin mutum ya haife shi amma yana haifuwarsa sai ya zamanto a sami abubuwa na ci gaba, nan buɗi, nan buɗi, nan buɗi, nan buɗi, to sai ka ji an sa mutum suna Wada, ko ka ji an ce masa Goshi ko Yalwa. To duk waɗannan sunayen sun tattara ne a lokacin da ya zamanto aka sami yalwa ta wani arziki ko ƙarin girma, ko kana da wata sana'a ƙarama ka ɗaukaka, to su gidaje na ainihin Hausawa sai canja mutum da wannan suna.
To, a yawanci kamar yadda na faɗa, sunaye ne waɗanda lokacin da ake amfani da su ɗin babu addinin Musulunci. So yanzu kuma addinin Musulunci ya kawo gyare-gyare da yawa a rayuwa. Wannan sai aga kamar yin amfani da wannan sunan ma akwai wannan. Yanzu misali idan muka ɗauki tabinga, ana aikin doya, irin bungar doya ɗin nan, ana cikin huɗar bungar doya ɗin sai a haifi mace, sai ka ji an kira ta da suna Tabinga. In ka zaga nan kana barin wajen su Dilda, akwai wasu ƙauyuka da na san ana amfani da irin waɗannan sunayen saboda maguzawa ne. So za ka ga yanzu sai a ga irin yin amfani da wannan ɗin kamar ya saɓa addinin Musulunci, saboda mai Musulunci ya ba da sunaye masu daɗi, ga sunayen Allah masu daɗi, ga sunayen annabin tsira sallallahu alaihi wasallam masu daɗi. So waɗannan isa dole aka sami canji daga waccan al'adar aka dawo al'ada irin ta addinin Musulunci. Saboda haka yanzu maimakon kaji an ce an haifi Tabinga ko an haifi, sai kaji an ce an haifi Maryam, wannan hasura ce da ita a cikin Alkur'ani, an haifi Yusuf, an haifi Muhammad, so waɗannan su ne suka sa aka samu waɗannan canji-canjen.
Ni yanzu sunana Abdulmumin Adamu, amma ana ce min Baban Jummai. A Yola nake a zaune, nan bayan gidan Madaki. Dalilin gaya mun suna Baban Jummai, akwai wani kakana da yake da wannan sunan, wanda tun a zamanin da irin wanda in an haifi mutum kamar rana ake samar wannan sunan. To shine aka samar wannan sunan, shine ni kuma daga baya da Allah ya kawo ni shine sai aka samun wannan ga sunana na gaskiya Abdulmumin, wannan kuma sunan rana ne da ake in an haifi mutum ake gaya masa.
To, sunana Kabiru Abdullahi, ina zama ne a nan Kano Goda. Ana gaya mini Mari. Ito asalin wannan suna ni ma dai kamar yadda na samu labari a gidanmu, wani lokaci ne da ya kasance in ina kuka ina yaro sai in rinƙa cewa wayyo Allah ni Mari. To a nan Mari na samo ta. A yana nake gaskiya ba na damuwa, ina jin daɗi in ya kira ni domin na san ya san tarihi na sosai, abokina ne.
Eh, ni sunana Hamza Sani, ina zaune a unguwar Darma. Ana kirana da cewar Sharholiya. Eh, na samu wannan suna ne saboda ni yawanci bana iya zama guri ɗaya da san kuma yawan yawo haka struggling ko da yaushe ma'abocin son tafiya ne ni. To shi isa ake yawan ce min Sharholiya. Eh, wani lokacin nakan ɗan jin daɗi, wani lokacin kuma to bana ɗan gaskiya so a gaya mun. Eh, gaskiya wani zubin raina yakan ɓaci idan ba manya ne wanda suke gaya mun sunan suke faɗan ba.
Sunana Sani Usman Darma. Eh, ana ce mun Kyauta. Eh, wannan ya samo usuli ne Ta wato an daɗe ba a same ni ba tun da aka haifi ta gaba da ni, na daɗe kuma kafin mahaifiyata ta samu wani rabon, shine 'yan uwa da aka same ni suke ce mun Kyauta Allah. Ina jin daɗi, ina jin daɗi matuƙa kuwa, tunda abun farin ciki ne. 'Yan uwan uwata musamman ma ya fi ga 'yan uwan mahaifiyata su suka fi kirana da wannan suna Kyauta. Ai ba aibu ba ne, abu ne na al'ada wanda yake ya samo usuli a cikin al'adar Hausa. Idan an daɗe ba a samu rabo ba, in an samu akan sa wannan suna, ana kiran mutum da wannan suna.
Sunana Murjanatu, Murjanatu Adam. Ina zaune a unguwar Yola ɗan Madaki. Eh, mahaifiyata na ce min Hajiya Murja, mahaifina kuma na ce min ɗan Hajiya. To ni dai ko dai dan an haife ni ran sallah ne, ran sallah aka haife ni, sallah babba. Ai an sauko daga sallar Idi. To ina jin farin ciki domin ni ma ai ina son haka. Ko Allah zai yarda mu je mu yi aikin hajji, mu zama hajiyar gaske.
Amina, mata Alhaji Usman Mai Goro a Darma. Sai yaya, saboda ni ce duk babba, kowa izo ni ce babba. Da matan ƙanne da matan yayye. Matan yayye su faɗi sunana, matan ƙanne su ce min yaya. Wallahi murna nake, ba an girmama ni ba. Duk wanda na ji an faɗi sunansa faɗa nake, nakan ce mu ba ma haka. Matar wa yaya, matar ƙane a faɗi sunanta. Wato suna da kuke so ko da wani canji, saboda yaro na uwar Sani.
Haka kuma misali Labaran ɗan azumi da azumi da Labaran da ɗan azumi da azumi, shi kuma an samo su ne a lokacin da ya zamanto aka haifi mutum a watan azumi. Kaga wannan Labaran Ramadan, Ramadan sai ya canja shi sai ya koma Labaran. Kaga ɗan azumi ko kuma azumi, duk a cikin azumi aka haife saboda girman wannan watan. Ka duba ka ga Bahaushe da alkunya, ya yi alkunyar sunan shugaba Muhammadu Rasulullah, sannan ya yi alkunyar sunan iyaye, sannan kuma ya zo hatta wata ma, yanayin wata irin na azumi shi ma sai ya yi alkunyarsa saboda yanayin da ya zamanto yake. Haka kuma ranar sallah, maimakon an haife ka sunanka Isa, to ba za a ce ma Isa ba saboda girmama wannan rana ta sallah, sai ka ji an ce ma ta sallah, ko kuma ka ji an ce Alhaji, ko ka ji an ce Hajiya. Wanda duk ka ga bai je maka ba amma ana ce masa Alhaji ko Hajiya ko ta sallah, duk wannan saboda ranar sallah aka haife su. Haka kuma wanda aka haifa ranar Arfa yana nan ne, ko kuma a can Bahaushe ya tashi ya je can sai aka haifi yaro a da can da ba dokar zuwa da juna biyu a wancan lokacin da ike ba a yawa ta yadda za a rarrage ba. To saboda haka duk wanda aka haifa ranar Arfa ɗin nan sai ka ji shi kuma ana ce masa Alhaji ko Hajiya, Alhaji shi ma ko Hajiya. To duk wanda ka ji wannan ko a nan ne shi kuma ranar Arfa aka haife shi. Duk wanda kuma ka ji an ce Almajir ko almajiri amma ba bara yake ba, misali kamar Ismaila Almajir wanda yake da gida Gwammaja, kaga mai rufin asiri ne, to amma ka ji ga wannan almajir ɗin ta fito. To ba magana ce ta bara ba, ba kuma magana ce misali ta abun nan ba. Wanda ya mace ce sai a ce mata tamajira, shi kuma namiji sai a ce almajir, mace kuma a ce tamajira. To abin da ake nufi ana nufin wanda aka haifa ranar takutaha. Akwai al'ada wacce tana da tasiri da musulunci, watan Rabiul Awwal, watan Muharram na sabuwar shekara.
To akwai watan Rabiul Awwal, akwai abin da ake na takuta, rabi-rabi, takuta sadaka, ana geggewayawa a cikin gari, har ma a nan Kano ana zuwa Dutsen Dala. To duk wanda ko a je gidan babban malami na Madabo cikin rijiya da ake sassaka sadaka da sauransu.
To shi tarihi kamar madubi ne. A tarihance mun ce tarihi madubi ne. Idan ka kallata kai dariya ya yi dariya. Ka kallaci madubi ka yi dariya sai ka ga wannan dariya ga ta nan kana gani. Haka idan ka yi kuka sai ka ga kuka ya fito, ga hawaye nan kana gani. To haka tarihi yake. Zuwan addinin Musulunci kamar yadda na faɗa ya kallaci irin waɗannan sunayen wasu daga cikinsu da ƙyama. Saboda haka karɓar addinin Musulunci dole isa a canza ɗin. Amma mu kuma a tarihance suna da mahimmanci saboda me? Saboda suna nuna ainihi da fa ga yadda muke kafin zuwan wannan addini ɗin. Da ga yadda ainihin Bahaushe yake, ga irin abubuwan da yake, ga irin yadda yake sa sunayensa. Saboda me? Saboda bai sami dangantaka da irin waɗannan mutanen baƙi da suka kawo mana addinin Musulunci da har muka runguma, sannan kuma muka rungumi al'adunsu yawanci, sannan muka rungumi irin sunayen da suke amfani da su mu ma muka ɗora kanmu. Saboda haka babban muhimmancin irin waɗannan sunaye shine gaskiya ni a matsayina na malamin tarihi shine adana tarihi. Duk inda ka je gida ka ji an ce kaka, in dai kana da masaniya akan tarihi dandana za ka iya tuna baya, ah wannan fa suna ne da ake amfani da shi kafin zuwan Musulunci. Ko ka ji an ce da wannan yarinya sunanta Kumbale. Ka san me Kumbale? Kumbale ita ce yarinyar da aka haifa lokacin da dawa take ɗaure ciki.
Damuna suna ne na maguzanci, wanda ya zamanto in ka je garin Maguza za ka ji suna damuna. To su ba su da wani sunan na bambancin waɗannan sunayen da waɗancan, kowa yana da sunansa na yanka. Amma su a maguzancin an sa damunan nan, to damunan ne. Ba zai zamanto Isa ko Musa ko Ibrahim ba, a'a damunan nan shine sunansa. Haka kuma Citumu ba zai zamanto Hadiyatullahi ba, ba zai zamanto Abubakar ko ya zamanto Muktar ba. A'a, kawai Citumu ɗin nan shine sunansa, babu canji, kawai da shi aka yanka masa ɗaram. Na yanka sunan damuna in ga ɗan abu kazan da ya isa ya warware wannan sunan kamar yadda yake a maguzanci. Za su je ne su samu kan dutse kamar na Dala haka, sai a tafi da bunsuru, sai a tafi da shi mai yankan, sai izo ya ce ɗaram na raɗa sunan Citumu in ga ɗan abu kaza kazan ya yi ashar da zai canja wannan sunan, shine raɗin suna. Citumun nan kuma shine Citumun nan, ba canji.
So saboda haka mu ma muna bakin namu ƙoƙarin mu ga cewa an ɗabbaka. Mu ma ba ma jin daɗi ɗin hakan da muke ganin so, amma mun san dai an bar kari tun ran tubani. Amma duk da haka ba zai yiwu a ce kawai an manta ba, a'a za a iya farfaɗo da ita. Musamman masana su ci gaba da muƙabala, su ci gaba da fito da hanyoyi, kuma a ci gaba da nusar da matasa. Kamar yadda na gaya waɗannan 'yan ƙananan yaran da ake wannan shirin naku yana burge ni wallahi. A dinga nuna musu wasu abubuwa, sunayen waɗannan characters ɗin a dinga sa irin so ake su san sunayen, su san cewa eh da ga yadda nasu yake. Ko da za ka kallaci abun ta wani ɓangare to ka san dai ga inda ka fito. So ina ganin yin haka ɗin zai kawo bunƙasar ci gaba ta al'adar Bahaushe a jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya.
Akwai ajuji, shi kuma ajuji shi ne wanda ya zamanto shi ma ɗan wabi ne, amma wannan shi na maguzawa ne, wanda ya kasance za ka ga cewa idan an daɗe ba a haifi ɗa ba, an haifa ya mutu, an haifa ya mutu, an haifa ya mutu. To in sun haifi ɗan a lokacin jahiliya sai a ɗauki ɗan sai a je a ajiye shi a juji, sai a bar shi tun safe sai dare. To idan an je an same shi bai mutu ba sai a ɗauko shi, ya kasance Allah ya bar shi kenan. In ko ya mutu to shi ma daman wabin kenan zai yi, ko ma da an bar shi a ɗaki wabin zai yi kamar yadda suka camfa. To shi ne in Allah ya bar shi sai a sa masa suna a juji, wanda aka je aka ajiye a jujin daga baya aka ɗauko shi. To a taƙaicen taƙaitawa sunayen suna da yawa, amma ma mu ɗan bari a nan sai a kai wani karsu kuma sai mu ɗora abubuwan da yake akwai.
To masu kallon mu, Duka-duka a nan wannan shiri ya zo ƙarshe, a inda kuka ga masana suka yi mana fashin baƙi akan yadda asalin sunayen Hausawa suke da irin yadda suke. Kun ga cewa duk dai mutumin da ya ji irin kamar Dawaye ko ya ji Jummai ko ya ji Ɗanlami, ya san sunaye ne waɗanda suke na rana. Banda haka, dukan wanda ya ji wasu sunaye waɗanda bayan musulunci ya zo ake sayawa, ko Abulwana ko waye, wannan duk ya san cewa sunaye ne waɗanda suka zo bayan zuwan musulunci. To wannan al'ada ta Bahaushe, masana sun yi bayani kuma sun gaya mana hanyoyin da za a bi domin farfaɗo da ita. Duka-duka a nan shirin Waiwaye ya zo ƙarshe na wannan sati, sai ku tara ku biyo mu a wani satin domin ku ga abin da muka sake ɗauko muku. Mun gode.